Idan ka raina inda kake. Babi na 49. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gaji da taɓara da hauka don kuwa ba haihuwarsa kika yi ba ya ce ki je gidanku. Wani ihu Humaira ta saka ta cire ƙarin ruwan ta ɗora hannayenta saman kanta. A fili ta furta, "Na shiga ukuna, na lalace. Ka ji sharrin kishiya. Duk zaman nan da muka yi da Alhaji bai faɗi haka ba sai yanzu da ya yi aure. Ni Alhaji ya kora yana nufin ya sake ni ko me? Wallahi bai isa ba, wallahi sai ya mayar da ni ɗakina." Abbanta ne ya matsa ya ɗaga hannu ya buge bakinta ya ce, "Kul ki yi min shiru sakarya, ke yanzu har kina da kunya da bakin magana. To tashi tunda na ga alamar lafiyarki ƙalau sangarta ce ta masu kuɗi, fice mu je gidan banza ki ci ƙaniyarki. Mu je ki tarar da ɗakin da babu AC, ba lintsimemiyar shimfiɗa, ba cima irin na ƙasar waje, ba motoci. Rayuwa za ki yi irin ta kowa ba wai ta matar Alhaji Sudais ba. Humaira, dole ki yi aikin gida kuma ki ajiye shafe-shafe ko da za ki yi hauka ne." Kamar sakarai baki buɗe take kallon yadda Abbanta ke hankaɗa ta. Ta bani kenan dai Sudais ya faɗi komai, ya salam. Du laifinsa da bai yi mata dukan mutuwa ba har ta sare da duniya ba Alhaji. Na sha faɗa mata ba ita ba mu kanmu da Alhaji muka dogara ya ba mu bango majingina. Amma maimakon ko ɗan alkhairin da yake yi mana a rayuwa idan ba ta ɗauki darajar kalmar miji ba, ai ta sassauta wani haukan. Ke ba kya jin kunyar mahaifiyarsa? Kina dai gani tun mutuncin unguwa ɗaya da muke ƙawance da ita. Allah ya ɗaukaka yaronta ta jajirce sai da ya aure ki. Ke kanki Humaira kin san ba kalarsa ba ce. Kunya da biyayya ya yi wa iyayensa amma ke ga ki ƙatuwar banza kin kasa yi mana biyayya. Ba komai, na ga alamar raina inda kike kika yi. Sai mu je gidan ki ci abin da muke ci kuma in dai ni na haife ki ni Baraka daga yau na raba ki da duk wata ƙawa. Idan kika yarda kika kuma biye wa wata ƙawa ga ki ga duniyar nan. Da sauri ta kalli mamanta, a'a wai ba wanda zai saurare ta ne? Sai gasa ta suke ba wanda zai raɓe ta ta ji sanyi ne? Mijinta abin alfaharinta abin taƙamarta tunƙahonta. Kunyarta du shi ne. Ga shi da uban dukiyarsa yake ba ta ƙawaye na zuga ta, tana siyarwa a ci banza a ci wofi, a sayi man shafe-shafe masu tsadar bala'i, a saka attach na ƙarshen kuɗi, a yi make-up na hauka, a baza turare du don a nuna wa ƙawa an fi ta. Yau ba ta da komai. Idan Sudais ya sake ta ya za ta yi? Kuka ta fashe da shi lokacin da suka shiga 'yar ƙaramar motar Abba ya tayar ya halba bakin titi. Tana kuka ta ce, "Haba Abbana ku tausaya min mana kun ga fa ɓari na yi." Abba bai san lokacin da ya ce, "A'a ubanki kika yi Humaira, mutuniyar banza. Ai ke kin yi sa'a da bai fito da hanjin cikinki gaba ɗaya ba kowa ya huta. Sai me dan kin yi ɓari, shi ma dan Allah ne ya rufa masa asiri bai taka ƙasa a matsayin ɗanki kina aikata haka ba. Ke bara ki ji Allah ya kai mu gidan nan lafiya zan gani da ke wa ya fi iya tsageranci idan baki tuba kin nutsu don Allah ba, za ki tuba don ubanki ne." Gum tai tana ƙyaƙƙyafta ido. Ita ba ta da waya a hannunta da ta kiraye shi ko ina yake ta je ta ba shi haƙuri. Yanzu haka za ta shiga gidansu ma'aikatan da take yi wa ɗagin kai, ita matar Alhaji su ganta a haka? Ina ba zai yiwu ba. Ko ka sake ni sai ka yi haƙuri mun yi zamanmu. Wanki take tana zufa. Kayan Abbansu ne Mama ta fitar irin dangin jallabiyoyi kaya ne masu shegen kyau. Domin Abba kam an shiga layin Alhazawa. Alhaji Sudais ya tattakura ya wanke sirikin nasa. Abba ya sha jallabiyoyi na manyan mutane. Ya naɗa hirami Mama kuwa ta ɗaura atamfa ta gani ta faɗa, ta matan manya da ɗinkunan manya daraja. Ta ɗanyance abinta sai shagali take mata a gidan Malam Ahmad. Mama na hira Aisha ne da iya ƙarfinta da ma'aikata da komai amma sai su sha zamansu abinsu ko su je su yo wani aikin duk 'yan aikace-aikace Aisha ne ke yi. Har Malam kan tausaya mata wani lokacin. Sai Mama ta murje idanuwanta ta ce, lokacin da Rauda na yi ita kaɗai ai ita ma mutum ce. Ni ban ga amfaninta ba idan ba za ta aikatu ba, haka kawai ƙatuwar budurwa sai dai mu ciyar da ita. Ita ba miji ta fitar ba, babu karatu, ba ta tsayar da komai ba. Ai gwara aikatau ɗin. Sai Malam ya yi murmushi kawai ya fice abinsa, domin ya tabbata Maryama na haka ne don ta ladabtar da 'yar tata. Aisha na tsaka da shanya aka yi sallama. Ɗago kanta ta yi ta sauke kan wata mata da yaro a hannunta da kuma goyo. Matar ta duƙa har ƙasa ta ce, "Baiwar Allah aikatau muke nema da 'yan yaran nan, mun nema mun nema mun rasa dalilin dattin da ke jikinmu. Ku taimaka ku ba mu kwance ko ku ɗauke mu aiki komai ƙanƙantar Allah ya saka masa albarka." Aisha ta ji wani hawaye ya zubo mata tana kallon matar. Ita ɗaya ce dai a tsakar gidan don haka ta matsa kusa da matar ta ce, "Baiwar Allah ke kuwa ina gidanki ina mahaifin 'ya'yanki?"
Matar ta ƙi yarda ta ɗago da kanta ta ce, mahaifinsu yana ƙauye abinsa, ni kuwa na ga ba zan iya ba kullum cin tuwon baƙar dawa da tsanwar miya, shi ne na ɗauko ƙananuwan 'ya'yana muka shigo birni don samun aikatau mu ma mu murje, ba zan iya zaman talauci mai muni irin haka ba. Aisha ta sauke ajiyar zuciya tana kallon ta. Can ta nisa ta ce, ba zan ga laifinki ba, domin ban san wace irin rayuwa kike a gidanki ba. Roƙona da ke shi ne idan har kin ga da hali ki waiwayi gidanki 'yar uwata, domin duniyar nan girma ne da ita, abubuwan cikinta nauyi ne da su. Wani idan ka kalla wani ya fi ƙarfin kallonka. Ki yi ƙoƙari ki yi tunani domin zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Bara na je wajen mamanmu idan da hali ta taimaka miki kin ji? Aisha ta faɗa tana juyawa da niyyar shigewa babban falon sai ta ɗan waigo. Idanuwanta ne suka sauka a fuskar matar. Gabanta ya yanke ya faɗi. Ba za ta manta fuskarta ba, ita ce. Wani murmushi matar ta sakar wa Aisha kafin ta juya ta fice fit da wani irin sauri. Hannaye biyu Aisha ta ɗora a ka nan ta sulale somammiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne abin da suke maimaitawa bayan malamin da ya yi wa Aisha ruƙuyya kwana da kwanaki kafin aka samu ta yi magana. Da sai dai zuru sai kuma ta yi ta ihu tana nuna waje tana ga ta nan ta dawo, ita ce, ita ce. Mama ta yi saurin matsawa kusa da malam. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, wallahi ina tune da ranar. Ta shigo tare da 'ya'yanta ƙwaya biyu ta nemi da mu taimaka mata amma sai Aisha ta wulaƙanta ta ta kore ta. Bayan ta fita ne Rauda ta kwashi wasu suturanta ta bi matar. Ni dai ban san ya suka yi da ita ba. Da ta dawo, ta jima kafin take cewa, Mama abin mamaki matar nan sunana ta kira. Ni kuwa na ce da ita to ai ba mamaki domin tana fita a waje ma sai ta ji sunanki. Da haka muka ci gaba da shagulgulan gabanmu. Da ƙyar aka samu ta bar ta bayan ta maimaita ba wani nisa za ta yi ba, domin irin masu halayen Aisha take nema, don ita jininsu ne abincinta. Daga wannan ranar Aisha ta kuma dawowa wata shiru-shiru da ita sosai, ba ta yawan magana sannan abu kaɗan sai ka ga tana hawaye ko ta tsorata. Hakan ya ƙara tayarwa da Mama hankali. Ta shiga addu'a tana nema wa Aisha sauƙi wajen Allah. Tsohon saurayin Aisha dai Fahad ne ya dawo yake nacin zuwa wajenta. Wani lokacin Mama ta fatattake ta ta fita, wani lokacin ta fashe wa Mama da kuka. Wai ita wallahi tsoro take ji yana da mata fa. Sam ba don rainin abin hannunsa ba sai don tsoron matarsa. Mama takan ji tausayinta a ranta amma a fili ta nuna ai mai matan shi ne daidai, ita me take tunani? Tana jiran saurayi santalele ya fito mata ne? Ai wannan ma Allah ne ya ji ƙanta ya turo mata shi. Don haka ta karɓa kawai ta yi hamdala. Rayuwar Sudais da Rauda a ƙasar Saudiyya rayuwa ne mai cike da tsari, ɗimbin kulawa Rauda na samu wajen mijinta, haka shi ma yana samun tarin soyayya, kulawa, uwa uba natsuwa a tare da yarinyar da ta yi wa zuciyarsa dirar mikiya, sannan ta shayar da shi mamakin 'yar shila ma mace ce. Zaune take ta ƙura wa windows ido, filfil iskar nan mai daɗi mai saka natsuwa na hurawa. Daɗin garin manzo ni'ima daga nan ta fito. Hadarin da bai yi shawara ba, cida ba komai ne ya fara sakin ruwa. Sai garin fiyayyen halitta, garin gagara gasa, garin masoyina. A hankali ta miƙe ta je ta rufe windows ɗin ta dawo ta zauna zuru da ita. Ya jima yana kallon ta kafin wayarsa ta ɗauki ruri ya nufe ta. Mom shi ne abin da ya gani, don haka ya ɗaga da sallama. Bayan sun gaisa Mom ta ce, watan ku nawa San ba za ka zo na gan ka ba ko? Sudais ya yi murmushi, Mom kenan wai ya zo ta gan shi. So dai take ya zo ta ƙara ƙaƙaba masa yarinyar nan ya dawo yana ta fama tamkar wani yaro ƙarami. Kullum bakinsa yana hayagaga, idan ya taro ta ta nan sai ta ɓulle ta can. Sai da suka gama wayar ya ajiye ya ɗauki 'yar ƙaramar ta ma'aikata ya yi kiran wani Balarabe Imran. Suka yi magana suka gama kafin ya ƙaraso a hankali wajen Rauda da wata wayar a hannunsa. Yana zuwa ya zauna inda suke facing ɗin juna. 'Yar doguwar riga baƙa ce a jikinta, gashin kanta ya yi mata luwai-luwai. Sai hannunta na hagu da wani ɗan abin hannu siriri. Ta ɗaura shi, shi kenan sai ƙamshin da take bazawa. Rauda ta zama wata fresh da ita, fatar jikinta ta zama wata mai sulɓin gaske, sannan ta ƙara haske. Hutu ya bayyana ta ko'ina a jikinta. Ko da yaushe cikin gyaran kanta take, ba ta yarda da sun yi wata 2 da kwana 14 da shi. Ta ce wai sun saba, a kullum takan tashi da niyyar wannan baƙona ne wanda nake son na burge, na ja ra'ayinsa, na yarda da kalmar tsoka ɗaya ne a miya. Don haka ni ma ba kowa ba ce don ya nuna yana so na. Ba hakan zai ba ni damar na zubar da makaman yaƙin yaƙar zuciyarsa ba, domin kuwa zama da shi sai ka kori komai. Wani sabon shafin soyayyar suka buɗe a nan. Ƙanƙame shi ta yi ta shiga kai masa farmaki yana zuwa da zafi-zafinta.
Wanda ba su iya tashi sun ƙarasa kan gadon ba sai nan a kan lallausar kafet ɗin falon suka baje koli. "Haba Daddy, don Allah ka yi haƙuri ban gansu ba ne da na haɗa har su." Daddy ya watsa mata harara ya juya ya fice abinsa. Mahaifiyarta da ke zaune tana danna waya ta ce, "Ke idan kin gama wankin na babanki ki mai da hankali ki ɗora girki mana." Miƙewa Humaira ta yi tana sharar ƙwalla ta nufi kayan ta kwashe ta ce ta yi wajen yin wankin, inda mahaifiyarta ta bi ta da kallo. Gaba ɗaya jikinta ya yi wani tabo-tabo, wani wajen tamkar an ƙona, fuskarta kuwa ta yi wani mahaukacin baƙi ta yi mata tsabba-tsabba tamkar jikin tsaka. Humaira dai ta dawo sai ka ce zararra, ita kaɗai ma magana take idan tana zaune, domin har mafarkin Khairat take tsabar ta saka ta a ranta. Faɗi take alhakin Khairat da Sudais ne ke binta. Khairat ba ta duniya balle ta yafe mata. Sudais yana duniyar ma amma ta tabbata ko tsafi take ba za ta iya kai kanta inda yake ba. Kuka ne aikinta ba dare ba rana, sai tana susar fatarta tamkar ta yage ta ta huta. Ta dawo wata kala da ita, abin sai addu'a. Takan saka abinci gaba sai ta fashe da kuka. Tun ba ta iya girkawa ba har ta iya wasu abubuwan, amma sam ita ba ta jin ɗanɗanonsu a bakinta. Sama ta kalla bayan ta gama wankin ta ce, "Khairat ina kike ke mutuwa kika yi? Ki gode wa Allah idan har Allah ya ci da ke kin huta. Mijinki ne ya wanke ki yana hawaye cikin natsuwa ya suturta ki. Sannan shi ya raka ki har gidanki na gaskiya. Shi ya saka ki yana mai bin ki a hankali tamkar ƙwai. Yana tausaya miki yana jin ki har ransa. Ya rabu da ke yana ji yana gani ya dawo ya baro ki a wajen wanda ya halicce ki, wanda ya fi shi son ki. Khairat Allah ya jaddada rahama a gare ki ya ji ƙanki." Tana gama faɗa ta fashe da kuka ta duƙe nan domin wani jiri ne ya kwashe ta. Mamanta ta miƙe da sauri ta faɗa ɗakinsu domin ba za ta iya ba. Cikin haihuwa ba zai bar ta ta yi shiru ba ta lalubi Humaira a wannan yanayin ba. Dadinta kuwa murmushi ya yi ya tayar da mota. Daɗi yake ji idan ya ga irin haka. Yana so ya ƙara yarda da natsuwarta kafin ya maka ta Islamiyya. Kafin Alhajin ya dawo ya je da kansa don ya ji a matsayin da take. Idan ya sake ta ne sai a yi haƙuri a yi fatan samun wani mijin nagari. Sara ki daina bina. Sara ba na son ganin ki kwata-kwata a rayuwa. Ba na iya buɗe idanuwana na gan ki ba tare da na aibata ki ba bace Sara. Ta ƙarashe tana ƙara ƙarajin da ya saka Sara raƙurƙume jikinta tana kyarma. Ta ɗaura hannunta a kai ta rasa ina ma za ta nufa ne. Sara na ɗauke da cutar ƙanjamau a haka suna cikin wannan tashin hankalin. Alhaji ya biyo dare ya rufe ɗakinta ya afka mata. Har faɗi yake don ubanki da kare kawai ba kya yi, shi ma don ba ki san ya za ki yi da shi ba ne, amma ni ubanki ki hana mun, ko ki yarda ko na kashe ki na kashe uwarki na bi ta baya, sai kun kumbura kun fashe za a ji warinku, mu je mu birne banzaye masu son abin duniya. A wannan rana Sara ta ga bala'i ganin idanuwanta, daman da 'yan ƙuraje da ke tsatsafo mata a gabanta waɗanda har wani wari.